بسم الله الرحمن الرحيم.
Kuncin rayuwa iri-iri ne, kuma akwai wanda jarabawa ce daga Allah take samun mutum, akwai kuma wanda mutum shine ya jawo wa kansa ta rashin bin wasu hanyoyi da zai fitar da kansa daga cikin kuncin rayuwa, ma'ana shine ya kuntata wa rayuwarsa da kansa. To na farko Allah ta'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashir sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna. Anan Allah ta'ala ya faɗi abubuwa guda 10 a cikin wannan aya ko ayoyi guda biyu. Abu na farko shine Allah ya ce zai jarabce mu, zai gwada mu domin ya tantance masu haƙuri a cikinmu da marasa haƙuri. Sai ya faɗi abubuwa guda 5 wanda za ta iya samun mutum a jaraba shi a ciki. Bishai'in minal khawfi, a jarabci mutane da tsoro da razani da firgici da rashin kwanciyar hankali. Wannan yana faruwa lokaci bayan lokaci, wani sakamakon laifuffukanmu ne da rashin zamantakewa mu kyakkyawa tsakaninmu da rashin bin ka'idodin da Allah shimfiɗa na haƙƙinsa da haƙƙinmu da haƙƙin 'yan uwanmu da iyalanmu da saɓo da ɓarna da taɓargaza in ta yawa, sai kaga Allah ya kawo masifu iri-iri masu firgita mutane. Wani abin kaga kamar girgizar ƙasa ne ko ambaliyar ruwa ko iska ko sahara ko yaƙi ko sauran abubuwa da za su firgita mutane su razana su. Walju'i, ko a shiga halin yunwa, fari da abin da ya kama da shi. Wa naqasin min al-amwali wal anfusi, ko a samu tawaya na dukiya ko a samu tawaya na rayuka, annoba ana mutuwa ko yaƙuƙuwa ko tashin hankali ko fitintunu ko rigingimu, a mutane su ta halaka ko hatsarurruka ya yawa da sauransu. Wa thamara, da 'ya'yan itace ma a rasa su ko a rasa yadda za a sarrafa su ko yaƙi ya lalata su ko annoba ko sauran musifu iri-iri ga suna. To sai Allah ya ce a ƙarshe wa bashir sabirin, a yi bishara da masu haƙuri waɗanda idan musifa ta same su suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To irin waɗannan sai Allah ce zai musu abu uku. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim, wannan akwai wani salati daga wajen Allah zuwa gare su, wa rahama, da kuma wata rahama daga Allah za ta same su. Wa ulaika humul muhtaduna, waɗannan kuma su ne shiryayyu. To a cikin wannan shiriya da rahama ɗin da wato salati, a nan ne za su samu mafita daga Allah, su samu kwanciyar hankali, su samu nutsuwa, su samu wato fita daga cikin damuwa. Sannan na biyu, akwai mutumin da shi yake ƙuntatawa rayuwarsa, kamar da Allah ya faɗa wani guri, wa nabluukum bisharri wal khairi fitina wa ilaina turja'un. Muna jarabtar ku da alheri da sharri. Wani samun shine jarabawar, wani kuma rashin shine jarabawar. Ga Allah za a koma gaba ɗaya. Wani guri yake cewa la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan kathira. La tublawunna fi amwalikum, lalle sai an jarabce ku a cikin dukiyarku, wa anfusikum, da kawunanku, wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum, kuma za ku dinga ji daga waɗanda aka ba littafi wanda suka gabace ku, za ku dinga jin adhan kathira, cutarwa mai yawa, ko da baki su zo su zage ku, su zage addinin ku, su ɓata, su ta faɗan kalmomi munana akan ku ko akan addinin ku ko akan Allah ko manzansa ko musulunci ko rayuwarku ko ƙasarku ko addinin ku ko dai wani abu da zai ɓata muku rai ya ce muku mutunci, za su yi ta faɗa. To Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, kuka yi haƙuri kuma kuka ji tsoron Allah. To wannan yana cikin manyan lamura. Akwai wanda kuma shi yake ƙuntata rayuwarsa. Idan ka ƙuntata rayuwarka ta fuska uku ne. Na farko, kuncin farko yakan samu mutum ne idan ba shi da himma, ba shi da harama, ba shi da ƙwazo, baya da addu'a, ba shi da ijtihadi. Sai wasu su dage su nema Allah ya ba su. Wani ya nemi kuɗi Allah ya bashi, wani ya nemi ilimi Allah ya bashi, wani ya nemi mulki Allah ya bashi, wani ya nemi kaza Allah ya bashi. To sai mutum ya ƙuntata, hassada da ninkufurci da ƙeta da mugunta da jin damuwa akan ɗaukakar wasu da samun wasu da ci gaban wasu, sai ya zo ya shiga zuciyar mutum. Kullum sai ya gan shi baya murmushi, baya dariya. Shi yana ga ba a yi daidai ba saboda an ba wani kaza, ba a yi daidai ba saboda wani kawai ya samu, ko wani ake jin muryarsa, ko wani ne ya samu kuɗi, ko wani ya samu ilimi, ko wani ya samu ɗaukaka. Shi ko baya son wannan abin, yana ma ciwo, har sai je ya mutu ma fa ba a sani ba. Damuwa da abin da wani yake ciki sai ya je ya kashe mutum. To saboda haka wannan ma yana kuntata mutum rayuwa. Sannan abu na biyu da yake kuntata mutum shine idan mutum ya zama cewa Yana da nunkufurci da girman kai da nuna isa. Saboda haka sai ya dinga ganin kowa bai isa ba. To ranar da wani ya isan ko ya wuce shi a isan ko aka nuna masa isar, to sai ya shiga damuwa da kunci da baƙin ciki da sauransu. Sannan wani kuma yakan zo ya ɗauko rayuwa da faɗi ta wuce gona da iri. Saboda haka shi a lissafinsa ya kamata a ce ya zama kaza, to amma kuma bai zaman ba. Shi ya lissafo kuma lissafin bai tashi daidai ba. Misali, yana ga ya kamata kamarsa a ce yana da gida iri kaza, yana da mota iri kaza, yana da mata iri kaza, yana da abin nan iri kaza. To sai ya zama bai samu wannan abin ba, sai ya kasa gamsuwa da abin da Allah ya ajiye shi. To wannan ma yakan sa mutum cikin kuncin rayuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a harka addini ka dinga kallon na gabanka, wanda ya fi ka ƙwazo, ya fi ka ƙoƙari, ya fi ka nafila da farilla, to ka dinga koyi da shi wanda yake gabanka. Kullum sai kaga kana ƙara gaba. A harkar duniya kuwa, to ka dinga kallon na ƙasa da kai, kada ka dinga kallon na sama da kai, kalli na ƙasa da kai. Akwai wani duk da kake ganin ka kai ɗin nan, to wani kuma shi bai samu ba, shi har yanzu a baya yake. Shi sa ake ba da kissa wani mutum, wai an ce ya ga kuɗi da dukiya da arziki da aka ma wani, sai ya shiga damuwa, sai ki nuna abokansa, jibi da Allah, muna zaune ga wasu sun yi kuɗi, sun yi arziki, sun yi motoci, sun yi gidaje, sun yi dogayen gidaje, mun ba mu yi arziki ba. Sai abokin ya kama hannunsa ya kai shi asibiti, ya je ga wani ya karye, ga wani ya ji ciwo, ga wani ya ƙone, ga wani kaza. Ya ce to kuma ka ga waɗannan su kuma lokacin da aka jarabce su, mu kuma ka ga ba a samu a ciki ba. So yadda kake ga an wa wani ba a ma ba, to an jarabce wani kuma kai ba a jarabce ka ba. Damar da kai kake ganin baka samu ba, to wani ita yake so. Yanzu wani kawai abin da yake so ya samu lafiya, ko biliyan nawa Allah ya bashi, in an ce ya bayar ya samu lafiya zai bayar, kai kuma ga ka da ita kyauta. Saboda haka ka dinga kallon na ƙasa da kai, sai ka ji rayuwa ta maka sauƙi. Sannan daga cikin abin da yake kawo kunci, samun canji na yanayi. Idan mutum bai iya karanta rayuwa ba, in ya samu canjin yanayi to sai ya shiga kunci. Misali, da mai arziki ne kai, mai wadata, kana da katuwar mota, duk sabon yayi da kai ake hawa, duk wata shadda da hula da takalmi da kalar gida da kalar fenti in ya fito, da auren da ake yi da tafiye-tafiye duk da kai ake yi. Sai Allah ya jarabce ka, sai kai kaiyo ƙasa, ba ka iya yin wannan. To idan baka yi haƙuri ba, sai ka shiga kunci da damuwa. Amma an ka tuna Allahn da ya kai ka kake shiga mota, yau ya dawo da kai baya, shikenan sai kai haƙuri, tun da shi ya dawo da kai baya zai iya mai da kai gaba. Ba damuwa ba ne ina tafiya a mota, wataran a ganni a babur, wataran a ganni na dawo keke, wataran kuma a ganni na dawo ƙasa. To idan ka iya gudanar da rayuwa, in wani ce ka ga wane yana tafiya a ƙasa, ka ce ƙwarai kuwa, Allahn da ya tafi da ni a mota shi kuma ya dawo da ni a ƙasa. So ban damu ba, dama akwai masu tafiya ƙasa da yawa, na dawo cikinsu yanzu, kuma ina fata hakan Allah ya sa ya zama min alheri. Ko mutum ya hau mulki, ana masa jiniya, yana jin daɗi, kuma yanzu an sauke shi, ya zo layin mai ma an fatattake shi ko an buge motarsa. To in yana tuno can baya cewa, oh, kaga da mu ake wa jiniya, yanzu sai dai mu ji ana wa wasu, to sai ya shiga kunci. Ko ya yi arziki yanzu ya dawo baya ga wasu masu arzikin suna ta fantamawa, shi ba shi a ciki, sai shiga kunci. Ko kuma da ya riƙe wani babban mukami, ya riƙe kaki, ana sara masa, ana busa sarewa in ya zo, ana sa masa red carpet, yanzu kuma ya ga cikin 'yan kallo ma tun kuɗe shi ake. To in bai yi haƙuri ba sai ya shiga cikin kunci. So dalilan shiga kunci suna nan da yawa. Imam Suyuti ya yi littafi akan wato mafita bayan kunci. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa innal faraja ma'al karɓi, yayewa takan zo ne bayan ka shiga kunci da damuwa. To in ka haƙura ka mai da lamarinka ga Allah, sai ya kawo maka yayewa. So da haka ya kamata mutum ya zama jarumi, ya zama jajirtacce, ya zama tsayayye, kuma ya dinga ɗaukan duk wata faɗuwa ita ma alama ce ta nasara. Wani malaminmu yana ce mana ba faɗuwa ce matsala ba, ƙin tashi. Shi yasa Bahaushe yake cewa me? Faɗi tashi, faɗi tashi. Ma'ana kakka faɗi ka zauna, ka kuma ka tashi ka tsaya. Saboda haka kullum darasi mutum yake koya a cikin rayuwarsa. Kuma al'amari duka na Allah ne, in ka mai da shi gare shi, kai ka iya ƙoƙarinka a matsayinka na mutum, kakkai kasala, kakka samu mutuwar jiki ko ka samu tsoro ko ka ga akwai wani abu da ya fi ƙarfinka a duniya, babu shi. In dai ana ba mutum irinsa, ba annabta ba ne, to in ka dage za ka samu. Annabta ce ba za ka ce kai ta ibada ka zama annabi ba, amma duk wani matsayi da kake so Allah ya baka, in dai kasabi ne, wato ana samun sa ne ta hanyar nema, to in ka dage Allah zai baka.
Saboda haka babu nakashashe sai wanda zuciyarsa ta mutu, sai wanda ba shi da himma, ba shi da ƙwazo, ba shi da jajircewa. Saboda haka duk waɗannan abubuwa suna yaye kunci, da kuma addu'o'i da mutum zai dinga yi da bayan da lamarinsa ga Allah, da cusa aƙida ta cewa komai biyadillah. Saboda haka a wurin Allah ake neman mafita da kariya da tsari kuma yayewa.